Saduwa da mu a wannan tashar tamu ta Action Hausa TV. A yau kuma tarihin namu na ƙofofin Kano zai ci gaba daga ƙofar Ɗan Agundi. Ita dai ƙofar Ɗan Agundi da farko sunanta Ƙofar Kudu. Bayan Sarkin Kano Usman Gijimasu Ɗan Warisu Jikan Bagauda ya shuɗe zamaninsa, sai kuma Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, wanda yanzu shine muke kan zamaninsa. Bayan ya yi ƙofar ƙawaye wacce ake ce mata Ƙofar Nasarawa, sai kuma ya ci gaba da tafiya inda aka sami Ƙofar Ɗan Agundi. Ita wannan ƙofa ta kudu wacce ake ce mata Ƙofar Kudu, inda ya ci gaba ana haƙan gwalalo, ana ɗiba, ana sakawa, inda kuma wannan haƙan gwalalon an haƙo ƙasar ne ake zuwa a yi tubali matsayin shine bulo, sai a zo a saka sai a gina. Kuma ana yin ita wannan wato badala ne mai kauri da faɗi. Ƙasa kuma inda aka haƙo rami ne zururu. Ta cikin badala a cikin gari nan kuma matattakala ce ake, daga sama kuma sai a yi ƙofofi wanda ake cewa ƙofofin zanƙwai, wanda ta ciki ake leƙa a gano waje, in harbi za a yi na abokan gaba sai a rinka harban abokan gaba. Wannan shine wancan salon da ake a wancan lokacin inda ake da tsaro a cikin birnin Kano. Kano dai ta tara mutane da dama, masu kuɗi, malamai, waliyai da kuma duk wanda ma baya ji akwai kalarsa a Kano. Haka tun wancan lokacin har zuwa wannan lokacin. Inda shi Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ci gaba da zanawa, inda aka zo daidai inda Ƙofar Kudu take, wato Ƙofar Ɗan Agundi, ya nuna a nan gurin za a yi soron ƙofar gari, inda kuma ma'aikata aka ci gaba da aiki, aka gina ƙofa, aka yi soron ƙofar gari, aka kawo ƙyaure mai ƙarfi aka saka bayan an yi rufin ƙofar. Tunda da a duk ƙofar ana rufinta ne, za a ga kamar soro haka take. Faɗin ƙofar kuwa yanzu wani gate ɗin na wasu gidajen da dama sun fi faɗin ƙofar, wato wacce ita ce ƙofar gari a wancan lokacin. Don haka bayan an gama ne Sarkin Kano ya zo ya sa wa ƙofar Sarkin Ƙofa, sannan kuma ya ce wannan ƙofa za a rinka kiranta ne da ƙofa, wato Ƙofar Kudu. Bayan wani lokaci kuma, inda daga bisani wata mata ta zo ta tare kusa da ƙofar, inda ta yi wata 'yar bukkarta take zaune a gurin. Matar kuma tana da ciki, wacce 'yar asalin Kano ce, sunanta Agundi. Bayan wani lokaci da ta haihu, sai ta sa ɗan suna Kokau. Shi wannan Kokau bayan ya girma ne sai ya fara yin ƙwace a daidai ƙofar. Idan ka zo wucewa, mahaifiyarsa ne tana sai da rogo ne, sai ka taho da kaya na gona da sauransu, sai ce shi ma sai an bashi irin wannan kayan. Wani Allah dai hatsi ne, rogo, gyaɗa da dai sauran abubuwa da ake amfani da su, sai ce shi ma sai ka bashi sannan ka wuce. Mutane da dama dai ba sa jin daɗin wannan wato Kokau. Ita dai ta sa masa suna Kokau ne, ita kuma sunanta Agundi. Saboda haka mutane ba sa faɗan Kokau ɗin, sai suke ce mata Ɗan Agundi, suke ce masa Ɗan Agundi. Kowa ya zo in ba dole ba sai ya ce ni ba zan bi ta wajen ba, a kowannan yaron da baya ji, wato Ɗan Agundi, wanda ma an bi ta ƙofa kaza baya wuce, ba a wucewa ta daɗi, sai ya in ka shiga sai ka ba da wani abu, in za ka fita ma sai ka bayar, shi kaɗai ya buwayi mutane. Wannan shine abin da Ɗan Agundi yake yi, wato Kokau. Sai dai kuma mai laya ya kiyayi mai zamani, inda daga bisani yana yin wayannan abubuwan bai fasa ba. Aka samu wasu matasa majiya ƙarfi, inda Ɗan Agundi ya zo ya musu ƙwace, wato Kokau, inda su kuma suka kama shi suka yi masa dukan tsiya har sai da ya mutu, suka zubar da gawansa a gurin. Mutane da dama suka rinka murna suna cewa ai gwanda an kashe shi kowa ya huta. Wannan shine sunan da ta samo na Ɗan Agundi. Tun daga wancan lokacin ake kiranta da Ƙofar Kudu. Daga bisani bayan tana Ƙofar Kudu a shekara ta 1472, daga bisani kuma shekara ta 1476 ake kiranta da Ɗan Agundi. Har yau kuma Ɗan Agundin ake kiranta. Wannan shine dalilin da yasa Ƙofar Kudu ta kasance a Ɗan Agundi a yanzu. An samu sarakuna da dama wanda suka yi zamani da wannan ƙofar tun bayan da aka gina ta, amma har yanzu sunanta Ƙofar Ɗan Agundi bisa dalilin wannan Ɗan Agundi Kokau da ya damu mutane ake ta kokawa da shi. Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Idan yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tashar, ka danna subscribe, ka danna alamar ƙararrawa don ta sanar da kai daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Za mu ringa kawo muku shirye-shirye kala-kala da dama wanda za su ɗau hankalin mutane, kuma irin wanda mutane suke so na nishaɗi, na ban mamaki, wanda su ne za mu ringa kawo muku a cikin wannan tashar. Fatan alkhairi. Mu haɗu a kashi na gaba, wato ƙofa ta gaba wacce za mu gaya aka yi gina, menene ya taso, da kuma inda mun gama karaɗe ƙofofin za mu shiga cikin birnin Kano, mu shiga cikin gidan sarauta inda za mu ringa kawo muku tarihin abin da ya rinka wakana a wancan lokacin wanda aka ringa yi, da kuma abubuwan da suka faru a gidaje daban-daban, da gidajen masu kuɗi, da gidan talakawa, da gidan malamai, irin abubuwa daban-daban, da wasu abubuwan da ake tafiya a kan tsari da yadda kuma suka juya, da wasu kaburburan da ga dalilin da ya sa ga mutanen da aka binne, kuma ga yanzu kuma ya ake yi wa wayannan kabarurrukan. Ku biyo mu a wannan tashar tamu don ku ga yadda yake faruwa. Fatan alkhairi.
Baki bashi na ki bawo.
Ke? Au, to, ashe ana so. To, sai ki haɗa ki kwaɗan baka. Wallahi, kan ma in so mata ake ce wai baki ƙoshi ba, Allah ba zai yiwu ba. Na shiga ɗaki.
Kwarai kuwa oga, waɗannan 'yan sa idonka ne, Allah ya ma arziki suna sa ma ido.
Wannan wani irin magana kake? Wannan mata ho ba ta da laifi, tana ƙoƙari kuma.
Ku sa'idina ne? Sa'idinawa? Ana ruwa kuna kirgawa? Kafin ya tsaya min aini na tsaya masa.
Baki da kunya ko? Ina jifa tana cewa za ta aike ki, kine mata rashin kunya. Maza ki karɓa aiken nan.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba yaya, ka san abin da ta mana kuwa?
Amma wallahi mutane akwai sa ido.
In za ki bani atamfa ki bani, in kuma ba za ki bani ba ki tashi ki ban wuri. Sai dai ka san min naka hankalin, tun daga mahaukaciya mai yawo a bola. Wannan ita din da kake cewa ita din mai ita din ba yar arziki bace ba, kuma wallahi mai hana ni da ki yarinyar nan a gidan wallahi sai dai Allah. Uwar abinci suka kawo mai munafukar banza munafukar wofi, ina ruwanki da mijina? Sadda ki fita daga ido na rufe, in ba haka ba wallahi sai na kakkarya ki a gida. Wallahi ba zan yarda ba.
Wahala ma yanzu ka fara shigarta.
Gidan Bahaushe sabon Hausa series mai ɗauke da rikirkitacciyar cakwakiya duk domin nishaɗinku. Ku dai ku ziyarci Ingarma TV domin raƙashewa da zazzafan nishaɗi. Wai shin laifin wane ne? Laifin miji ne ko kuma laifin matar gida ne ko kuma laifin ƙannen miji ne? Ku dai ku ziyarci tashar mu ta Ingarma TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Fim ne wanda yake ɗauke da al'adun Bahaushe.
Kai ɗan Lami!
Haba yaya, me ya kuma wani ɗan Lami? Ai ɗan Lami da ne, ina laifin ka ce Siraja.
Au, la ilaha. To, jiki shi kenan. Nuna min ka je binni, ni ban je ba. Ka canza shigan mu, wato sunan ma ka canza. La ilaha illallah. Inna lillahi. Kai kai. Allah ji kan mama.
Magana ce ta gaskiya. Yanzu da ka faɗan ai gaskiya na faɗa. Mu je
Ba za ka gidan ba.
Ka yi haƙuri. Faɗa ma da ran. Allah ya yi.